Yau muna 22 ga watan bakwai shekara ta 2025. Sunana Kaltum Alimbaji Tami. Na farko mune wa Ubangiji godiya a wannan wata da wannan shekara da Allah ya kawo mu muka ga wannan wata. Ɗauka ba ta barin ajiya. Barewar haka muna ta faman zancen ranar Hausa, ranar Hausa, ranar al'adun Hausawa. Wannan rana cike take da abin alfahari da farin ciki da badangarci. Wannan rana an tabbatar da ita a Union African, ƙasashe 54. Alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da wannan rana. Wannan kuma bai samu ba sai da manya-manyan Hausawa na duniya suka tashi tsaye. Hausawa manya-manya na duniya, cikakkun Hausawa daga ƙasar Kamaru, daga Nijar, daga Najeriya, daga Burkina Faso, daga Togo, daga ƙasashen Afirka dai, wanda ba sai na ƙirga muku su gaba ɗaya ba. Muna yi wa Allah godiya da wannan rana Allah ya tabbatar da ita, muka rushe ranar da Abubakar Gumi la'anatalla alai, Allah ya ƙara masa nauyin ƙasa, ya ƙirƙiro ta. Wannan rana ta yaɗu a duniya kuma an tabbatar da ita a Union Africa. Kuma muna ƙoƙari insha Allah a gaba aika magana da harshen Hausa a Union African, wata rana kuma insha Allah aika magana da harshen Hausa a Majalisar Ɗinkin Duniya. Muna fata. Tun da Allah isa har muka tabbatar da wannan rana, an tabbatar da ita a Majalisar Ɗinkin, an tabbatar da ita a Union Africa, ƙasashe 54. Ta zama official wannan rana ta 27 ga watan bakwai, ranar al'adun Hausa ta duniya. To mune wa Allah godiya. Babu shakku irin waɗannan maganganu suna buƙatar hujja. Waye bai san Baba Lala ba, babban ɗan jarida? Zan ɗora muryarsa ku ji abin da ya faɗa, domin da shi ya halicci wannan taro da aka yi.
To dai da farko wannan taron da aka haɗa kan al'ummar Hausawa na ƙasashe daban-daban a ƙasar Burkina Faso yana da manufofi guda biyu. Manufa ta farko ita ce ana so ya zanto harshen Hausa ya zama harshe ne da ake amfani da shi a cikin ƙungiyar haɗin kan Afirka da ake kira Faransance Union Africaine kusan ko ta ina a duniya. Ba na tuna cewa akwai inda za ka zagaya, musamman ma a nan ƙasashenmu na Afirka, inda ba za ka tadda Bahaushe ba gaskiya. To wannan shine na farko, a nemi cewa wannan ƙungiya ta haɗin kan Afirka ta shigar da Hausa a jerin harsunan da ake amfani da su kamar Faransanci da Ingilishi. Na biyu kuma shine an lura an ga cewa ranar 26 ga watan Agusta da ake dinga yin bikin ranar Hausan nan, waɗanda suka yi bincike shi suka ga cewa wannan ranar ɗin ba ta da alaƙa da wani da tarihin Bahaushe. A gaskiya haka ne kawai waɗanda suka tsaida ranar su ba su yi wannan binciken ba. Shine aka ce to yaya ba za a nemi ranar da ya dace da wata al'adar Bahaushe a mayar da wannan ranar a matsayin ranar bikin Hausa ba, kuma baya ga haka kuma a nemi ga hukumar raya al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ake kira Faransance UNESCO ta yarda ta tabbatar da wannan ranakun, kamar da aka yarda da wasu yau wasu ranaku a ce yau rana ta kaza, ranan kaza ne yau, ranan kaza ne yau. Wannan su ne manufofi biyun da aka tattauna a kai a wannan taro na Burkina Faso.
To ya an cimma?
To, kaɗan na kawo muku saboda firar ba sai an wannan ba, amma dai wannan kowa iji ya san wane ne, shine Muhammad Baba Lala, babban ɗan jarida. Idan muna magana mu 'ya'yan Hausawa abin da ya shafi ƙabilar mu, ba ma magana muna kawo reference daga gurin waɗansu, muna kawowa daga gurin manya-manyan 'yan jarida wanda suka halarci zaman. Akan firar tana da tsawo, a nan zan tsaya.
Babu shakku duk wanda iji wannan fira zai buƙaci ya yi wa Allah godiya ya kuma ɗan shaƙata.
27 ga watan bakwai ranar al'adun Hausa ce. Ranar al'adun Hausa ce. 27 ga watan bakwai ranar al'adun Hausa ce. Al'adun Hausa ya girmama sai da Hausa. Ƙabilar Hausa tarihi nasa sai da Hausa. Tafiya ta yi nisa kulle kar da kumance mafari. Al'adun Hausa ya girmama sai da Hausa. Ƙabilar Hausa tarihi nasa sai da Hausa. Tafiya ta yi nisa kulle kar da kumance mafari. 27 ga watan bakwai ranar al'adun Hausa ce. Ranar al'adun Hausa ce. 27 ga watan bakwai ranar al'adun Hausa ce.
Babu shakku 27 ga watan bakwai ranar al'adun Hausa ce, ranar da aka mun tabbatar da ita manya-manyan Hausawa na duniya na ƙasar Nijar, Kamaru, Chadi, Burkina Faso da kuma sauran ƙasashe na Najeriya ta ba'am. Zaratanmu waɗanda kuke gwagwarmaya ta neman 'yancin Hausa, gwagwarmaya ta haiho abin da Fulani suka ƙirƙiro shekaru 40 da ta wuce. Wannan rana abin da ya sa muka dage mu canja 26 ga watan takwas da Abubakar Gumi yau shekara 40 ya ƙirƙiro, tana akwai hujjojinmu. A wata shekara yau shekara 40 daidai wa daida, Sarki Fahad na Saudi Arabia aka ce dukkan nahiyar duniya a je a nomo harsuna daban-daban za a yi yin aikin hajji da umara da shi. Najeriya ita ce uwa a yawan musulmi da kuma yawan al'umma. Aka zo Najeriya aka nemi malamai kamar yadda kuka sani a wannan lokacin ma ai gaba ɗaya wasu ma yanyanka su ake malaman Hausawa. In sun je noma sai dai a je a samu kwari da baka a cikin cikinsu an harbe su a rasa mai wa'i. Kowa kuma ya san Fulani ne. Abubakar Gumi, Sunusi Lamiɗo Sunusi ɗin nan yana kan ganiyar iskancinsa a wannan lokacin. Kar ku manta da fa gemu ne da shi, cikakken ɗan izala ne. Ku koma tarihinsa ku yi bincike da za ku ji abin da nake faɗa muku. Abubakar Gumi da tawagarsa suka tafi su ƙasa mai tsarki, aka yi taro na ƙasashen musulmi gaba ɗaya, inda ƙasashe daban-daban na duniya kowanne an kawo harsunan nan. Ba sai na maimaita sunan ƙasashen ba, zan tsaya iya ƙasashen Afirka. Aka yi tambaya a nahiyar Afirka waɗanda harsuna ne suka fi yaɗuwa. Buɗar bakin Gumi, Abubakar fa ba Ahmad ba, sai ice harshen Fulatanci da na Sawahili su suka fi kowanne yaɗuwa a Afirka. Saudiya ba ruwanta, ba wanda zai tsammani aikin addini za a yi ƙabilanci. Aka ɗauki harshen Fulatanci. Shekara da ta zago aka yi mace-mace na la ilaha illallahu a aikin hajji. Me ya jawo? Sauran ƙasashe da aka ɗauki harsuna an samu sauƙin mace-mace. Amma a ƙasashen Afirka sai aka yi mace-mace na ban mamaki. To kun sani, Saudiya bayan aikin hajji suna bincike, sawa'an an yi mace-mace ko ba a yi mace-mace ba, wanda irin ci gaban kuma shekara mai zuwa za a samu. Wani kuskure aka yi a wannan shekara saboda a gyara a gaba. A duk shekara suna wannan ƙoƙarin Saudiya, Allah ya saka musu gwamnatin Saudiya. Da aka yi bincike sai aka gano harshen Fulatanci da aka yi amfani da shi a dutsen Arfa, ana cewa kar ku hau, ku bari na sama su sauko kar kafin na sama, kafin na ƙar su hau sama, kar ku haɗa irin haɗuwan nan wanda je aikin hajji ya san irin wannan cunkoson da mutanen mu suke yi, ni dai ban ne gaskiya. To wa'annan sun taho za su hau dutse, wa'annan sun sauko, aka yi karan batta, aka zubar da jini, mutane da yawa suka mutu. Da Aka yi bincike bayan aikin hajji, sai aka gano harshen Fulatanci da yawancin al'ummar Afirka ba sa ji shi i jawo wannan tashin hankalin. Saudiya ta turowa mutane aka zo aka bincike a ƙasashen Afirka, sai aka tabbatar harshen Hausa shi ya fi kowanne harshe da shi ne na Sawahili. Harshen Fulatanci wasu Fulanin ma ba sa jin Fulatancin. Abinda gwamnatin Saudiya kenan ta samu. Kuna ji na? Sai aka ɗauki harshen Hausa da shekara ta zago da harshen Sawahili, wanda kuma har yanzu wanda yake da littafin nan Hisnul Muslim, wani jan littafi na addu'o'in nan, in kuka duba baya za ku ga akwai harshen Hausa. Da aka ɗauki harshen Hausa aka yi wannan taron da shekara ta zago, aka tabbatar idan aikin hajji izo da harshen Hausa da harshen Swahili aka ɗauka a Afirka. Gumi sai ya miƙe tsaye, sai ice harshen Fulatanci, aka ce Ejilis, aka daka matsawa a gaban kowa cewar abin da ka ce bara Fulatanci da Sawahili ga abin da ya faru, kuma bana ma ka ce Fulatanci, harshen Hausa shi fi yaɗuwa. Domin sun zo ƙasashen Afirka, aka ce asalan ma Najeriya, Nijar, Kamaru, Sudan, waɗannan yawancinsu Hausawa ne ma a guraren. Banda Kamaru, kamar Nijar da Najeriya da Sudan. Aka ce kuma duka ƙasashen Afirka ɗin nan ɗaya ɗaya ne inda ba a jin harshen Hausa. Amma harshen Fulatanci su kansu Fulanin ma ba sa jin harshen. Aka ƙi yadda da maganar Ahmad Abubakar Gumi. A wannan shekara Sunusi yana kan ɗan iskarsa. Na ce ɗan iska har gemu fa isaka Sunusi Lamiɗo Sunusi, ku yi bincike za ku gano. Ba a shi ne ba a wannan gemun da isaka yana amfani da addini suka datse kan wani Kirista suka ce ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka yi kabal da shi. Manta kuka yi? Ku koma tarihi. Sunusi ya taɓa kisan kai, ya filla kan wani Kirista ya ce wannan Kiristan ya zagi manzon Allah. Aka rufe su a kurkuku. Shi da yake ɗan ta'adda ne, ɗan Fulani, shi ne sanadin aka ɗauke shi aka gudu da shi Sudan. Ya yi wata 18 a Sudan, shi ya iya wannan ɗan kuturin larabcin ya dawo. Sanadin zuwan Sunusi Lamiɗo Sunusi Sudan kenan, ba karatu ya tafi, guduwa iya aka ce ya tafi karatu. Aka gudu da shi don kar a rufe shi akan ya yi kisan kai. Sunusi ya taɓa kashe wani Kirista. Ku je ku yi bincike, kar ku yarda da magana ta. Da suka dawo a cikin jirgi a wannan shekara, Abubakar Gumi ya haɗa kai da gwiwa. Ya ce wannan kwai la'antattiyar ƙabila duk inda muka yi za mu ruguza ta, ba ta ruguzuwa. Sunusi ika da baki ya ce idan ba za mu iya da ƙabilar ba, harshen da ake tunƙaho da shi ya yaɗu, mu karɓe harshen. Abubakar Gumi ce ƙaƙa, ya ce za mu iya karɓewa. A wannan suka tattauna a jirgi da suka sauko, shi yasa suka ƙirƙiro ranar 26 ga watan 8, ranar da Bahaushe baya biki. Ku koma tarihin Hausawa, Hausawa ba sa biki a watan 8. Hausawa ba sa biki a 26. Me isa aka ɗauki wannan ranar? Ba abas aka ɗauki wannan ranar ba. An ɗauke ta ne don ta zama hujja da dalili cewar Fulani su ne ma suke da harshen Hausa, su suka ƙirƙiro harshen Hausa, su suka yaɗa harshen Hausa. Akan haka aka zaɓi wannan rana. Wannan rana da aka zaɓe ta, aka tara mutane a gidan rediyo na Kaduna. Gidan rediyo na Kaduna, manya-manyan 'yan jaridun na gidan rediyo na Kaduna. Aka zaunar da su, aka ce a fara yaɗa manufar ranar harshe na Hausa a gidan rediyo. Ɗaya daga cikin masu hankalin Fulani, ko ba nan sai ka faɗi gaskiya, ya mutu. Sai ce, idan muka fara ce za mu yi ranar harshe ta Hausa, akwai ƙabilu a ƙasar nan sun zuba mana ido, sun san mutanen nan mun danne su. Ba a so mutanen nan su gano, a ran da Bahaushe ya gano muna so mu karɓe tarihinsu, mu karɓe ƙasarsu, mu karɓe komai nasu, harshen ma ba za mu bar musu ba. Wallahi in suka tada ƙayar baya ba mu iya dakatar da Hausawa.
Ya rasu. Ya ce ni dai ba zan shiga wannan ba, kuma ina jan hankalinku kuma ci gaba da zaizayewa Hausawa ta ƙarƙashin ƙasa. Amma kar mu fara fitowa ɓaro-ɓaro, an yi kusa, a bari sai tafiya ta tafiya ta nisa, amma in muka ce za mu yanzu mun yi gaggawa, a ɗauki shekaru tukunna kafin a ce za a yi wannan. Sai wani ito izo daga cikinsu ya tashi ya ce shi ya ɗaura gindin a yi. To a wannan shekarar aka yi ta yi, aka yi ta yi, aka yi ta yi, ba a fara ba, aka ajiye. Fulani suna da wani abu na decade, kamar idan suka yi abu a yau, to bayan shekara 10 sai a goma a ga za a iya yi. Da shekara 10 ta yi cif, aka daɗa ɗaukowa zancen ranar harshen Hausa. Ba ta yiwu ba. Wani ɗan jarida a gidan rediyon Kano ya yi musu wonin. Ba Bahaushe ba ne, ba na so in ce ba Bahaushe ba Fulatani don kar a gane. Ba na so in ce ba Bahaushe ba ne ba Fulatani don kar a gane waye. Kun gane? Ice idan Hausawa fa suka gano akwai matsala. Sa mute wanda ka shigo, duk wanda ya shigo bai sa mute ba a cire shi. Shikenan wannan bai yi ba aka ajiye, kun ga shekara 20 kenan. Aka daɗa fito da shi da shekara 5 ta yi. Shekara 25 sau uku suka yi zama akan ƙaƙa wacce dabara za a yi a ce Hausa ta Fulani ce an karɓe ta. Aka ce ita wannan rana an ƙirƙiro ta ne bayan shekara 250 ko 300 ko 200 za a yi wani gangami na ƙabilar Hausa, sai a ce musu Hausa ba ƙabila ba ce, yare ce, yaren ma Fulani ne suka inganta ta, yaren ma Fulani ne suka yi mata aiki, yaren ma Fulani ne suka yaɗa ta. Aka ce ta ƙaƙato, aka ce idan aka fara wannan biki za a yi yin documentary ɗin duk abin da ake. To shine aka ɗauko Abdulbaki Jari, gashi nan da hularsa ta gado. Abdulbaki Jari ba Fulatani ne uwa da uba. Kuma Abdulbaki Jari a gurin Fulani shine sarkin matasan Afirka na gaba ɗaya ƙasashen nan 54, duk wani Bahaushe matashi to wannan shine shugabansa a gurin fa mutanen Fodiyawa. Amma yanzu ka yi ƙarya ta ƙare. Abdulbaki Jari in an ce i fito i wannan ranar ba zai iya fitowa ba. In ko ya fito zai ga ruwan bama-bamai da addu'o'i da tsinewa da tozarta shi da wulaƙanta shi a gaban dubu kuma i gani. Ai mun yi bare da shi, bare waccan ma mun yi da shi. Kuna ji na? Da social media ta zo, wannan da kuke gani an mata tarbiyya tun yana yaro. Ƙaƙa zai yi shigar burtu ice shi Bahaushe ne, shiga cikin Hausa shugabance, shi yasa aka ba shi sarkin Hausa, sarkin matasan Afirka, sarkin Hausa matasan Afirka. Kun san su Hausa aljanu ne da mala'ikun ɗaukar mutuwa tukunna har yanzu ba a naɗa ba. Su ma ba mamaki idan akwai aljanu ko mala'iku ko wuta ko aljanna ta Hausawan duniya, ban sani ba. Kuna ji na? Abdulbaki Jari aka danƙawa ya fara rubutu a social media da waye da wayo. Wallahi lokacin da i fara akan ban bincike ba, ni ma har na fara. Na ni aka yi ta a lokacin ina da a suna wani irin suna, ba zan faɗi sunan ba domin kowa ya san ni. Ni aka yi ta yin biki. To gwagwarmayar nan da ta shigo ita ce ta sa na kalli Abdulbaki Jari na ce kai, wannan ba Fulatani ne. Kuma abin da ake rubuta babu kishin ƙabila sai harshe, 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 harshe. To ina ƙabilar? Babu. Ba a zancen ƙabila. To sai na yi bincike. Jama'a, ko ku yadda ko kar ku yadda, ƙasashe uku na je akan bincike na. Farfeso ɗaya wanda i bani wannan labarin da hujjar ɗaya a cikinsu ya mutu, amma akwai waɗansu suna nan da ransu. Ƙasashe uku na je ne wannan binciken. Da hujja a hannuna ni Alimba Jitami maganar da nake. Me yasa aka ƙirƙiro 26 ga watan 8, ranar da Bahaushe baya biki, kwanakin da Bahaushe baya biki, in aka sa a cikin tarihi sai a ce tabbas ai ku Hausa ba kwa biki a wannan lokacin.
To a wannan lokacin ni na mutu, ‘'ya'yana sun mutu, jikokina sun mutu, ana magana fa wajen three generation tukunna kafin ai wannan taron a ce Hausa ba ƙabila ba ce, yare ce. Gwagwarmayan nan ta matsa bakin malaman nan, ba wanda bai faɗi wannan. Da na fito na faɗa bara waccan, ce aka ce mahaukaciya ce ni, ce aka ce ƙarya nake, ce aka ce a ina na ɗauko wannan zancen. Sai Allah ya wanke ni, sai ga ɗan ta'adda Zazzagi ya fito ya ce Hausa ba ƙabila ba ce, yare ce. Ya ce akwai ƙasar Hausa, akwai harshen Hausa, akwai al'adun Hausa, amma babu Bahaushe. Allah ya wanke ni. Ana nan ana nan da na ɗar cewa jama'a mu daina wannan biki na 26 ga watan 8, muna inganta abin da Fulani suke so su zo su ce Hausa ba ƙabila ba ce, yare ce, ko kuma su ce Hausa Fulani ne suka yaɗa ta, su suka inganta ta. Na ce wallahi tallahi ina da hujja, ina da dalili. Fulani bayan shekaru 200 ko 250 ko 300 za su fito su ce su ne suka yaɗa harshen Hausa, su ne suka inganta haɗa harshen Hausa, su ne masu harshen Hausan. Mu ƙabila babu ƙabila, sai ƙasa, sai al'ada, sai kuma harshe, amma mu ba ma nan. Kamar da yadda suka yi a Murtaniya, abin da suka yi Murtaniya kenan, ku je ku yi bincike a Murtaniya. To da na faɗa aka yi ka zagi na, sai ga Abubakar Riba. Kun ji abin da ya ce?
Wayannan kabilun guda biyu, Hausa na ɗaya kenan. Na biyu, yaren da muke magana da ita da shi yanzu, Hausan da muke magana, Fulani ne suka kai wannan yare inda ya kai yanzu. In kai Bahaushe baka sani ba, Fulani ne suka kai yaren Hausa inda yake a hali yanzu. Wanda ya rubutu a Hausa, jari magana jari ce, Abubakar Imam ba Fulatani ne. Duk duniyar Hausa ba samu wani marubucin da ya kai shi ba har yanzu. Ba Fulatani ne. Mawaƙi na Hausa wanda har duniyar Bahaushe babu irinsa a hali yanzu, Bafulatani ne, shine Shata. Mafi yawan 'yan dirama da 'yan fina-finan nan da ke yada harshen Hausa a kafafen yada labarai da fina-finai, mafi yawan su Fulani ne. Saboda Hausa bata kai gejin da ta kai yanzu ba sai da albarkar Fulani.
Allahu Akbar. Shekara ta 2 ko 3 kenan kai da maganar. Shekara 2 da rabi ina tsammani. Shekara 2 da rabi. Wannan maganar izatile abin da na faɗa za su faɗa Fulani. Zan koma a waɗanda i faɗa. Sarkin Taushin Katsina, Ɗan Ƙwairo, Ali Ɗan Dawo, Garba Supa, Ɗan Maraya, Na Goɗi Mai Kukuma. Ba na so in ƙirga muku da yawa. Waɗannan manya-manyan mawaƙa ne na harshen Hausa, wanda ko a jami'o'i waƙoƙin Ɗan Ƙwairo ake sa wa mutane ba na Shata ba su koyi harshen Hausa. Waƙoƙin Ɗan Ƙwairo ko Garba Supa ko Na Goɗi Mai Kukuma ko Sarkin Taushin Katsina su ake sakawa. Amma kun ji bai ambaci komai ba, bai ambaci kowa ba. Mutanen da mu Hausa mun yi nisa a wajen fasaha da waƙoƙi da sha'ar dubbannan shekaru tun kafin zuwan musulunci, wanda shi tsohon addini ma na Hausawa kafin zuwan musulunci ai ya ta'allaka ne da waƙa, me waƙa da maganganu tsakanin bawa da ubangijinsa. Muna magana da doguwa, in za mu yi magana doguwa ai waƙa muke mata. Idan aka rasa ruwan sama ai waƙa muke. Muna ruwa halilu, ruwa halilu, ɗan sarkin ruwa halilu, ba mu ruwa mu sha halilu, gero ya bushe halilu, ba mu ruwa mu sha halilu, dawa ta bushe halilu, ba mu ruwa mu sha halilu. Addinin Hausawa shekaru dubbannai kafin zuwan musulunci, yanda Laraba suke sha'ar haka Hausa a addinansu na gargajiya suke yi. Mu koma tarihi na idan rana ta kama wata, wanda a wannan lokacin sauran ƙabilu ba su san rana ta kama wata ba, amma Hausawa za su fito suna cewa ki sau mana bawan Allah nan, ki sau mana bawan Allah nan. Ana waƙa, ana lallamin rana, ane mata waƙa. Wai waɗannan mutanen ake musu gorin wai Shata mawaƙi ne. Mu koma lokacin da idan aka yi muku-muku ana marka-marka cire rama, iya ta dafa kai da kunnuwa.
Me yara suke fitowa in suka fito suna son su ga rana? Su ce, rana rana buɗe buɗe zan yanka miki ragon layya. Ai layya suna ne na ka yanka abu ka bayar don saboda ka samu abin da kake so a gurin Ubangijin gizagizai. Ka faɗa wa doguwa ga abin da kake so a lokacin kafin zuwan addinin Musulunci. Wai al'ummar da ta ci gaba a wajen sha'ir, a wajen ilimi, a wajen ilimin falak da ilimin kimiyya da fasaha da harshashen yanayi. Wai wannan bararoji, 'ya'yan cire, 'ya'yan zina, wai su ne suke maganar wai Fulani ne suka yaɗa harshen Hausa. Babu shakku mun fatattaki Fulani a zancen kilmar Hausa Fulani, wanda ya shigo isa mi, wanda bai sami ba a cire shi. Waɗanda muka ciri tuta a wajen zamantakayya da yanayin rayuwa tsakanin mai ƙarfi da marar ƙarfi, wai su ne Fulani suke mana gori. Babu shakku mai ikawo Fulani suka amayo abin da na ce sai bayan shekara 200 ko 300 ko 250. Allah i wanke ni saboda kilmar mun ce duk wanda ice Hausa Fulani sai mun tsinewa ɗan Fodiyo. Hatta mawaƙinsu ba a bar shi a baya ba.
Ta kam Pullo be Hausajo. Ina son in yi wata tambaya, wai me yasa lallai ake son a haɗa Bafulatani da Bahaushe rigima ne? Ina fa tunanin ya kamata mutane su fahimci cewar shi fa Bafulatani a ko'ina na musamman ne, haka Bahaushe, don haka uwa ɗaya ce uba ɗaya. Da ake cewa fa Hausa Fulani, ba wai Hausa Fulanin kaɗai ba ne a baki ba. Ina son ku fahimta.
Ku kula, ba fa Hausa Fulanin ne kaɗai a baki ba. Wannan nake so ku fahimta yadda ake ce ku fahimta ɗin nan. Ku tsaya ku ji.
Yaren Hausa da kuke gani a duniya, su waye suka ɗaga shi? Fulani ne suka ɗaga shi a duniya. Duk wani yare.
Da kyau. Fulani ne suka ɗaga shi a duniya. Ko yau na mutu, wa Allah godiya domin abin da na ci bayan shekara 200, 220, 300 za su faɗi exactly abin da na faɗa. Duk wanda ike bibiya ta shekara 2.5 da ta wuce na yi wannan maganar. Ba na yi wannan maganar suka fito suka yi wannan maganar. Don haka 'ya'yan Hausawa, 27 ga watan 7 shine ranar al'adun Hausawa. Duk wanda yi wannan biki 26 ga watan 8 ya wa waɗannan 'yan ta'adda Fulani aiki. Ku sani abin da Fulani suke so su yi, suna so su goge tarihinmu. Fulani sun ƙirƙiro abubuwa daban-daban daban na su goge tarihin Bahaushe, kamar Hausa bakwai da Banza bakwai da Baya Jidda, wanda wannan tarihi ƙarya ne. Zan koma gurin wani mai ilimi Bahaushe ya ɗan ƙara mana haske. Wannan tarihin ƙarya ne ko gaskiya ne?
Haka tsarin mulkin duniya yake. Duk gunda kaga an je an mulke su, to ba a ci nasara a kansu ba sai da aka ɓatar da al'adarsu, ya kasance sun rikide. In aka faɗi al'adarsu ma sai ka ji kamar wani tarihi ake ba su na wani zamani da ya wuce can baya, sun ma manta. Kaga na farko, ko wanda ya hau ɗin nan a K point ɗin nan, ai na so yana nan mu wasu tambayoyi. Ai abin da ya sa zaka ji suna da ƙoƙarin cewa kaman a Hausa yare ce. Ka san akwai wani labari da aka kawo marar tushe, marar asali, marar kan gado, wai labarin wani ana ce masa wai Bayajidda, wata tatsuniya da bata da daɗin ji, bata da asali. To wannan labarin shi aka yi ta bi ana koya mutane a makarantu, ana koya mana muka taso, mu ma duk mun zata labarin gaskiya ne. Ake nuna mana cewa wai muna da alaƙa da wani Balarabe daga wata ƙasa wai sunanta Iraki. To irin wannan tunanin yake saka mutane suke ga a'a, ai kaman wannan yaren na Hausa, wannan Hausar da ake yi ai haɗe-haɗe ce. Wani zai iya ce maka eh to ai Turawa sun shigo su ma sun ɗan jefa yaren su a ciki. Baka ji da ya fara magana ke cewa ai yawanci akwai Larabci a cikinta. In ka masa tambaya kuma zai kafa maka tarihi, labari da tarihin Bayajidda. Wannan labarin kuma kwata-kwata ba kai a tarihi, a masana tarihi ma wannan labarin inda ƙasa ne wanda suka san kimar al'ada, wanda ke ƙirƙiro labarin nan ma ya kamata a ce na prison.
Wannan shi nake so ku kula 'ya'yanmu. Bahaushe shekaru dubbannai Yana da al'ada da biki da ike ran 27 ga watan bakwai. Ran 27 daga watan bakwai rana ce ta buɗe jeji. A wannan ranar Hausawa suke buɗin jeji. Sarakunan ruwa a wannan lokacin suke tafiya suke magana da aljanun da suke ruwa, a lokacin da Hausawa suna maguzawa kafin su shiga cikin addinin Musulunci. Lokacin da Hausawa suke tafiya a kan ruwa suke magana da aljanun da suke ruwa. Domin sarkin ruwa tafiya yake akan ruwa baya nutsewa. Kafin Fulani su zo su ce ai haram ne, ai tsafi ne, sai tafiya tana tafiya har muka ga wannan baiwa ce. Yau Turawa suna ɗaukar wannan ilimin suna amfani da shi. A wannan lokacin sarkin ruwa zai gano in aka buɗe jeji, in za a yi ambaliyar ruwa, waɗanda suke bakin kogi ko bakin fadama ko bakin gulbi ko kusa da ƙoramu, sai a yo sama da su saboda kar ambaliyar ruwa ta same su. A wannan lokaci za a yi bebaya ko a yi yaɓe ko a sare risuna da suke kusa da kan ɗakuna saboda in za a yi guguwa mai ƙarfi. Duka a wannan ranar Hausawa suke sani. A wannan ranar ake sani ko za a yi annoba, cututtuka daban-daban. Magori suke tafiya cikin jeji su ɗebo magani su ajiye saboda idan aka maka ruwa wannan magunguna idan cuta ta ɓarke to akwai magunguna dama an yi tanadinsa, domin dama an buga ƙasa an ga wannan cutar za ta afku a wannan shekarar. A wannan shekarar ake ganowa ko za a yi guguwa, a wannan ranar ake ganowa ko za a yi guguwa ta ɗaye kan ɗakuna. Idan kuma yaɓe ne a ƙara ƙasa a yi yaɓe. In ɗaki ne na bunu a daɗa yin bebaya, a ƙara kari, a ƙara bunu, a sa igiya a ɗaure. A wannan shekara kwanguna na zuma da suke kan bishiyu ake daɗa ɗaɗɗaure su saboda kar iska ta kayar da kwangin zuma, zuma ta zama ba ta da guri. Ku duba ku ga Bahaushe hatta zuma a wannan ranar ta 27 ga watan bakwai sai ya nema mata mafaka. Wai wannan ƙabila ce ta zubar da mutunci har waɗannan da ba su da asali ba su da tushe a yau har suke cewa su ne suka yaɗa harshen Hausa. A wannan rana ake sani ko za a yi mace-mace na ƙananan yara ko ƙyanda ko bayamma. A wannan lokacin magori ike ɗebo magani ike haɗa a cikin jakarsa ya ajiye dam in aka yi rashin lafiya ya fito. ‘Ya'yan Hausawa, tarihinku babban tarihi ne, ku san ko ku su wane ne. Tarihinku, ku jikokin annabawa ne. Annabi Musa Bahaushe ne, Fir'auna Bahaushe ne, Hajar Bahaushiya ce. Ku faɗa kanku tsaye, tarihinku an ɓoye shi. Wannan zancen Bayajidda da ake faɗa muku, so ake a ruguza ku, a rushe ku, a goge tarihinku. Bahaushe tun kafin addinin Musulunci izo ike da tsari. Yara, ku sani addinin Musulunci a gurin Hausawa ya karɓi abubuwa masu kyau, domin su Larabawa ba su da abu masu kyau. Bahaushe baya zina inda Larabawa suke zina. Akwai ‘ya'yan da ake cewa ‘ya'yan Rayatul Hamra. Bahaushe baya sata, Bahaushe baya ƙarya, Bahaushe baya tauye mudu, Bahaushe baya wulaƙanta mahaifiyarsa, Bahaushe baya cin zalin mai rauni. Mai rauni yana darajanta babba. Madalla da halin Bahaushe. Ku san al'adunku, ku yi alfahari, ku san ko ku su wane ne. Saboda haka wannan rana ta 27 ga watan bakwai, duk inda kake Bahaushe ka raya ta, da kai da iyalinka da abokan arzikinka. A wannan rana ka zauna da 'ya'yayenka ka buɗe musu wannan audio su ji. Ga wani ma asalin naku.
Al'ada kaga shine kamar zamantakewa da kuma wato ra'ayoyi na mutane da kuma yanda ake al'ada. Kaga ba in aka ce culture, kaga ta haɗa da addini. Bahaushe tun kafin Musulunci ya zo yana da addininsa. Abu na farko kenan. In aka zo Bahaushe yana da kasuwanci da fasaha ta yanda yake aikin noma, yake ƙere-ƙere, yake da wasu abubuwa wanda za a kiransa al'adarsa ne ta samar masa da waɗannan abubuwa. Akwai wasu abubuwa da za a ce kamar kayayyakin da yake sakawa, su ma al'adarsa ce, da irin gidajen da yake ginawa, shi ma al'adarsa ce, da.
Da irin yadda yake mu'amala da mutane, zaka ga al'adar su ce. Saboda Bahaushe tun ko bayan musulunci ma ya zo masa, a musulunci ana cewa ba a buƙatar in zaka gaishe da mutum sai ka zauna, amma Bahaushe ya kasa yadda da wannan wato abin. Zaka gani duk inda aka juya Bahaushe idan ya je gu zaka ga ya tsuguna ya gaishe da mutum, saboda al'adarsa ne ta bi jininsa. To kuma zaka zo ka ce wai Bahaushe, wai Hausa yare ce ba al'ada ba. To duk ina ka bar wannan abubuwan?
Exactly. ‘Ya'yan Hausawa, ku san ƙiyayya da take tare da mu da Fulani. Akwai baƙar ƙiyayya, akwai ƙyashi. Fulani ba su da tushe, ba su da asali, ba su da ƙasa, ba su da al'ada, ba su da abinci, ba su da tufafi, ba su da daraja, ba su da mutunci. Tarihinku ku sani, ‘ya'yan Hausawa, ku tafi Nijar, ƙasar Hausa ɓangaren Nijar. Za ku ga pyramids ɗin da aka yi a nan. To zan faɗa muku a yau, zan buɗa muku, kun ga dala da kuke gani? Dala pyramids ne. Ɓoye muku ake. Irin na Egypt ne exactly wannan dala ɗin da kuke gani. Irin ta Egypt ce. Ga ɗaya nan a ɓangaren Hausa ta Nijar. Ga ɗaya nan a cikin garin Kano, Jalla babbar Hausa, Hausa ne suka gina ta. Ba dutse ne ba. A'a, dala ce Hausa suka gina ta. Akwai rijiya, sunan rijiyar Ƙara Kukanka. Idan ka ɗauki dutse ka jefa a rijiyar, sai wajen rabin awa kafin ka ji ya ce tsindim. Hausawa ne suka gina ta. Ƙaƙa wannan ƙabilar mai daraja, mai mutunci, mai ilimi, mai tarihi, mai ƙwazo, mai al'ada mai kyau ta bari bararoji waɗanda ba su da tushe, ba su da asali, ba su da ƙasa, ba su da al'ada, ba su da mutunci, ba su da daraja, ba su da ƙasa, ba su da komai, su zo su yi muku amfani da addinin fodiyanci su rikita muku ƙwaƙwalwa. Fulani ba su da asali. Don haka 27 ga watan bakwai rana ce ta al'adun Hausawa. Zan tsaya a nan, gobe ma domin in Allah so ya yarda za mu ɗora a kai saboda kar odiyon ya tsawo.
Ya alƙara sarkin da ya ƙauye da maraya. Yarje in wake waɗanda da su ba a gogayya. Kabilar Hausa na tattale-talle na ce tagarya. Waɗanda ba a iya tarihin su ba duka Afirka.
Al'adun Hausa ya girmama sai ɗan Hausa. Kabilar Hausa tarihi na sai ɗan Hausa. Tafiya ta yi nisa kullum da kuma mafari.
Kai bari ma in tuna muku yau tarihin Hausa na ɗauko. Kabilar Hausa da tuntuni alkunya suka ɗauko. Al'adun namu ya lissafa cika in sako. Farkon ƙirga sifili ƙarshe tara babbar harka.
Al'adun Hausa ya girmama sai ɗan Hausa. Kabilar Hausa tarihi na sai ɗan Hausa. Tafiya ta yi nisa kullum da kuma mafari.
27 ga watan bakwai ranar al'adun Hausa ce. Ranar al'adun Hausa ce. 27 ga watan bakwai ranar al'adun Hausa ce. Tarihin Hausa tana da malayoyin shekaru dai. Sanan da sarakuna bambam masu jarumta dai. Kuma al'ada da su suke gani ya yi musu ganuwa dai. Asalin beza daga gunsu aka yi ta kwafa aka ɗauka.
Biza da kuke ji a duniya ana yin ta, a gurin Hausawa aka kwafe ta aka ɗauko ta. Amma gobe insha Allah zan muku fashin baƙi akan ƙaƙa zamantakayar Bahaushe ike. Me Turawa suka karɓa a gurin Bahaushe? Me Laraba suka karɓa a gurin Bahaushe? Me addinin Musulunci ya karɓa a gurin Hausawa? Gobe insha Allah. Sunana Kalthum Alimbaji Tami. Duk inda Bahaushe yake ka raya wannan rana. Rana ce ta alfahari, rana ce ta tunowa ilimi na kakanninku na shekaru dubbannai tun kafin zuwan Musulunci. Ku yi alfahari da kanku. Ne Ubangiji godiya ya fito da ni daga cikin wannan ƙabila mai daraja mai mutunci.